Bana da Abale na shirin lakaɗa Aminu J Town shegen duka. An ci gaba da tone-tonen asiri, Sadiya Haruna G Fresh Babiyana na ta rikici. Lalle waɗannan abubuwa su ne suka rincaɓe a masana'antar, ganin yadda Bana da Abale bayyana wani faifan bidiyo a shafinsa na TikTok kan yana so a je a lakaɗawa Aminu J Town shegen duka. Lalle J Town dai wani faifan bidiyon da ya caccaki masu karɓar shinkafa, wanda hakan ne ya sa Bana ransa ya ɓaci ya fito social media mai da martani. To sai dai kuma har ila yanzu ba a ji ta bakin Abale ganin ko ya yarda da aje a lakaɗawa J Town ɗin duka ba. Sannan kuma Aminu J Town dai na ci gaba da caccakar su duk da sun masa barazanan duka. Lalle wannan abu sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.
Abale, Abale, ka bani mamaki. Ka bani mamaki. Ban taɓa tunanin ka yi disappointing ɗina. Ai ba haka muka yi da kai ba. Kai da muka yi da kai za mu je mu kama yaron nan Aminu J Town, mu mar ɗan ƙaran duka, mu mar dukan tsiya. Mu fitar mar da rashin kunyar da yake ƙwaƙwalwarsa. Aminu J Town, duk da ma dai Abale ya fito ya yi maganganu, ka sani duk lokacin da muka haɗu da kai, ka sata, ka sata, ka ari na kare, ka gudu. Idan ka kuskura ka bari muka haɗu ni da kai face to face, za ka sha mamaki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, za ka sha mamaki. A hakan ma dan dai muna watan azumi, ba dan haka ba. J Town. To jama'a, irin wannan kalamai da na furta yanzu marasa daɗi, irin fa kalaman da mutane suke so su ji kenan a social media. Ko a koda yaushe idan magana mara daɗi ya fito a bakinka, to shi mutane suke buƙata. Mutane ba sa buƙatar zaman lafiya. Me haka? To jama'a, a gurguje, wannan abin da na faɗa haka mutane suke so, amma alhamdulillah, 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 Dadi Hikima, wanda kuka fi sani da Abale, jiya na ga bidiyo, na ci karo da bidiyonsa da ya fito ya yi apologizing sakamakon wasu kalamai da ya furta marasa daɗi, especially masoyansa. Dadi Hikima, Allah ya ma albarka, ka burge ni. Haka rayuwa take. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa jama'a, na rantse da Allah da azumi a bakina, billahi allazi la ilaha illa huwa, shi Aminu J Town din, shi Dadi Hikiman, Abale, dukkan su biyu mun yi waya da su. Wallahi tallahi, alhamdulillah, an fahimci juna, an yi magana ta hankali, an yi maganganu ta fahimta. To wannan ita ce rayuwa. Amma ina so na ba da shawara, 'yan arewa, 'yan TikTok, TikTokers na arewa, duk abin da ba shi da mahimmanci shi kuke ɗauka da mahimmanci. Yanzu wannan ɗan abin da ya faru, wannan incident ɗin, menene? Abu ne wanda bai taka kara ya karya ba, amma kun yi ca har AI ake ta yi, an ba wa Dadi Hikima sarkin shinkafa ta ƙasar Hausa. Me haka? Ga abubuwan da ke damun mu, mu yi ca a kai mana. Rashin tsaro gashi, ga abubuwa dai gashi nan, amma saboda tsabar san rai kun zo kuna maganar wai an zo 'yan Kannywood suna raba shinkafa. Me haka? Me haka? Me haɗin rabon shinkafa da rashin zaman lafiya? Ai ko yaƙi ake yi, wallahi aka kawo shinkafa za mu karɓa. Ha, hauka yake yi. Allah ya sa mu dace.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an ci gaba da tone-tonen asiri a masana'antar TikTok. 'Yan TikTok dai Sadiya G Fresh Babiyana na ci gaba da bankaɗo wasu sirrika inda ake ta tone-tone. Lalle irin waɗannan abubuwa sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi, ganin yadda aka taɓarɓare sannan kuma abubuwa suka ƙi daɗi. Lalle ya kamata mutane su fahimci wasu abubuwa kan yadda 'yan TikTok ke amfani da wannan wata mai albarka suna ɓata wa 'yan uwansu 'yan TikTok suna. Sun yi alkawarin ba za su ci gaba da rikici ba sai bayan sallah, amma kuma gashi alkawarin nasu ya tashi alkawarin shaiɗan. Lalle ya kamata mutane su fahimci wani abu. Su fa 'yan TikTok dama ba Allah suke bi ba, sai dai son zuciyarsu. To ma sauraro, ku dai gane idan ku fayafayen bidiyoyin, amma kafin nan ku daure Ku danna mana subscribe.
Ɗin. Ni kuma babu ruwana. To amma sai ta bani labari cewa wani irin a TikTok suka haɗu, yana tura mata 30,000, 10,000, 50,000 haka. To har ya inviting ɗinta ta zo gurin shi, wai zai ɗauki common 500,000 ta yi sati yana cin ta ya bata. Da bakinta ta faɗa mini, in na mata ƙarya Allah azumi na da yake bakina kaka karɓe shi. Sai na ce ina jin ki. Sai ce min tai to da ta je gurin guy din sai ta ce mai ta fasa yin 2 weeks. 2 days za ta yi. Sai ya ce to ya fasa bata 500,000, zai bata 300,000. Sai ta ce to ta yarda. Da ta zo sai ta yi 2 days a gurin shi, ya bata 30,000 ne ko nawa, ko 20 ne ko 30, gaskiya na ban iya tunawa. Da ya ce mata ce kuɗin mota da tafi, zai tura mata da kuɗi, kuɗin da zai ce zai tura mata 300,000 nan. Yarinya ta tafi kwana ɗaya, kwana biyu bai tura mata kuɗi ba. Zan tura miki da voice note ɗin Sadiya ki ji. Sai yarinya an faɗa miki, sai aka zo ana tana ta mai magana tura mata kuɗi, sai buɗar bakin shi ya ce mata ya ci banza. Sai ta ce mai ako baka ci banza ba dan ina da HIV. Sai ya ce mata in ke yanzu kike da HIV, ni ba tun yanzu nake da ita ba. Da bakinta ta ban wannan labarin. Amma ina ga tana faɗa min out of control ne, out of sense, saboda idan ba wacce ta sha ƙwaya ta bugu ta haukace ba, ta sha giyar ta, ta sha Colorado ake ce mai ko mai, ta shaƙi ruwan kwata, ta ci kashi, ta haukace, kwakwalwanta ya rikice, bayan da za a ki ɗauko wannan abin da baki sanni ba, baki taɓa gani na ba, baki taɓa sanin wace ce ni baki bani wannan labarin. Kika san tona miki asiri ko kan tona miki asiri?
She is depressed ne.
Akan common 300,000, 500,000 kawai a TikTok suka haɗu da shi. Yanzu tsakani da girman Allah, idan a ce yayi amfani da ita ne, ya using sense ɗinta ko wani abu a jikinta ya kashe ta fa?
Ai kin san kawalci ne ai ake a gidan can in aka haɗu.
Kawa eh mana, kawalci su yake yi. Kuma yarinyar ta zo take ce min wai wacce sai da wacce suka sami understanding da ita, wai ta zo tana ƙoƙarin shafa ta ta kai mata hannu. Secondly, ta ce min wai ai wacce ta mata sharrin satar wiwi. Akwai live din da take yi, ta tashi ta ce bari ta yi rawa. Wallahi da ta ijiye kyamara, kayan shaye-shaye da wani namiji yana shan wani abu. Ni na rinka ce mata ɗauke kyamara, ɗauke kyamara. In na miki ƙarya Allah ya saka mata duniya da lahira. Wannan ƙazamar yarinyar.
Ai, Aisha, bari in yi wata magana ɗaya.
Aka ce mini idan na ganta a fili wallahi sai na yi amai.
Bari in yi mata magana ɗaya, Aisha. Kina ji? Wallahi wata da ta kira ni yau ta ce min kin san menene sayyada? Na ce mata a'a. Ta sani farin sani tana social media ɗin nan amma ba ta posting. Ta ce mini wallahi duka wa'annan da zaki gansu suna zuwa live suna zubar da mutunci ana rawa ko wa'annan da blue film ɗinsu ya fita. Ta ce mini wallahi sayyada, rayuwansu ya lalace ne, suna so su zama iri ɗaya da ke ne. Don Allah ki daina biye musu. Ni sai yanzu ma ni na ɗauka shawarar da na ce mata ta yi haƙuri sai na biye musu. Amma si story.
To idan kika biye musu, wallahi in faɗa miki gaskiya, zaki downgrading kanki ne.
Na yarda.
Kar ki biye wa duk wanda ka fi a rayuwa, ka fi shi, ka fi ƙarfin kai faɗa da shi. Yarinyar yanzu ta ita ta dai provoking ɗina.
Allah, ka ji wata mummunan magana.
Ta kira ni ina waya da mahaifina.
Fati Suga.
Ina ta waya da babana, yanzu tana ta kira na WhatsApp call. A'a, sai ta ce mini wai ashe ƙaryan banza kike, me ki ɗauka mana. Sai na ce mata bari ina waya, zan ci durun uwarki, bari in gama waya. Na rubuta mata haka na tura mata. To sai kuma na zo na kira ta, naga ta yi blocking ɗina. Na bi ta normal call, naga ta yi blocking ɗina. Wallahi in na kafe yau live akan ta sai na bi awa 10 na dinga ɗora hotunan ta da wannan voice note ɗin da ta ce tana da HIV, da bakinta ta faɗa. Ƙazaman yara ne wanda ba su fi 'yan aikin ka ba. To wallahi tallahi idan tana cin ƙasa ta ciyayi ta shuri.
Kai, na ji daɗin ɗaukan ki yau, Aisha. Bari ma in yi following ɗinki.
Zane ta zan yi.
Gaskiya Aisha, kin sa na shiga cikin hankali na.
Wallahi in rubuta mata sunanta da sunan ubanta a fuskarta.
Wallahi kin sa na shiga cikin hankali na. Allah ya miki albarka, Aisha Ahmad.
Ah, uban mutane ne.
Kai, this thing really touch me oh.
Ba ki san mene ba shari'a ne daidai da su ba.
Wallahi exactly irin maganan Wata da ta kira ni wata ke gaya mun, ta ce, "Sayyada, wa'annan mutanen rayuwansu ya riga da ya lalace."
Ya lalace, ya lalace. Yanzu ina ɗora miki wani hotonta da a gidan ubanta sai kin yi amai. Wata ƙanwata na, in kika ga ƙanwar natan, wallahi zaki ɗauka daga cikin rami aka haƙa aka ɗauko yarinyar. Muryar uwarta ran nan na screen record ta bada wa wata waya, wai suna magana da uwarta. Wallahi uwarta yadda kika son tsohuwar yar daba haka uwarta take magana. Na rantse da darajar ma'aiki. Yadda kika san tsohuwar yar daba haka uwarta take magana, kamar uwarta ta ma ita ma shayayya ce. To ka tsaya ka ce za ka faɗa da wa'innan mutanen ka zaman matan nan? Wallahi wata ta san ta a fili ta ce mun warin baki take. Ta ce wallahi Shatu, warin bakin da take ba da nan kusa ba ne.
Inna lillahi.
Ni ma yanzu na sha ruwa, shegiya wa yarinya kawai. Wallahi wannan ba wai ki irin tsaya ki ce wa za ki daure su ba. A'a, zane su za ka yi ka da ki banzan bazarar iskar damina.
Gaskiya kan.
A rubuta musu sunayensu a fuskar su da reza. Don bura ubansu su san cewa neman kuɗin da kake, ka nemi kuɗi ko don ka kare wa kanka mutunci. Don kutuma duru uwarsu ba irin kuɗin da suke nema ba. Allah ya tsine wa 500,000 albarka don gutsu uwarta. Matsiyaciya.
Amma Aisha, Allah ya yi wa iyayenki albarka. Aisha, idan bakin shigar ni cikin hankali na yau ba, Allah ya tsine min albarka. Wallahi Aisha, tun ina live ban taɓa ɗauka wanda ya kawo ni cikin hankali na ba sama da ke. Aisha, Allah ya sa ki gama da duniya lafiya.
Amin ya rabbil alamina.
Ubangiji Allah ya baki abin da kike so albarkacin wannan wata mai albarka. Ubangiji Allah ya yaye miki damuwanki, amma ni yau kin gama da ni, Aisha.
Wallahi amin ya Allah. Ai jira nake in gama shan ruwa in ɗora wannan voice note ɗin da tace tana da HIV ɗin nan, da bakinta ta faɗa. Da bakinta.
Ba gabiri yayi kama da mutum, wallahi ba a yi one hour ba.
Da bakinta ta faɗa, ba ma bakinta aka yi ba.
Ba a yi one hour ba wannan ta kira ni. Take ce, "Sayyada, wayannan fa la'anannu ne fa, rayuwarsu ta gama tarwatsewa fa."
Asalin la'anannu, asalin la'anannu. Idan live ɗinki ne, dan Allah in kin yarda yanzu in ɗora miki wani hoto ki gani.
Daura, idan TikTok ba za su cire ki ba.
Ba za su cire ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya na gode. Ni ko ai wannan ko wa'azin malamai ne ma bai shiga ba kamar wannan maganin ki. Yanda ya shiga kai na a a I raise my case. To Gaskiya Allah ya wa wannan Aishan albarka. Exactly abin da wannan yar unguwarmu fa ta kira ni kenan, ta ce, "Sayyada, baki san tarihin su bane." Kuma ni har ga Allah ban san su bane. Ta ce sun gama lalace, rayuwa ta yi musu tir.